Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Ban ga gadon kwanciya ba. Feji na 5. Ya Allah. Ya sa wannan aure ya zama maki mutuka raba, ya baki zuriya ɗayyaba, ya baki farin ciki a ciki. Allah ya sa wannan aure ya share maki hawaye, ya baki sabuwar rayuwa mai cike da nishaɗi da farin ciki da kwanciyar hankali. Ba ke kaɗai ba ma, har da sauran matan da suke cikin tashin hankali a gidajensu, Allah ya ba su zaman lafiya. Ta amsa da amin, sannan ta tashi ta fita. Da misalin ƙarfe 11 na safe, sai ga wasu manyan motoci sun faka a ƙofar gidan. Motocin guda biyar ne, ta farkon ita ce ta masu tsaronsu, wadda daga tsayawar motocin cikin zafin nama aka buɗe, jami'ai suka fara fitowa daga ciki. Nan take suka yi ma mota ta biyu ƙawanya suka buɗe ta, nan na ga daɗin Fajiruddin ya fito. Sai mota ta uku ana buɗewa wani magidanci ne ya fito. Haka mota ta huɗu shi ma magidanci ne ya fito. A cikin mota ta biyar ɗin ita ma wasu jami'an ne a ciki. Dukansu kowa yana riƙe da bindigarsa. Ganin haka yasa 'yan anguwar kowa ya fito ya tsaya yana kallon su da tunanin me yake faruwa. Aka kawo Mardiya da mahaifinta suka fito suka tarbe su. Mutum uku kaɗai ya shiga, dadinsa da abokansa su biyu. Bayan sun zauna aka kawo musu abin tabawa. Babu wani nuna sun je gidan talakawa, haka suka taɓa cin abincin. Sannan bayan sun kammala, nan daɗi ya fara magana ya ce, "Ni sunana Alhaji Yusuf Muhammad Bala. Ni kanan mahaifin Jafar ne. Wayannan kuma abokanaina ne Alhaji Bawa da Alhaji Tanko. Mahaifin Jafar da mahaifiyarsa Allah ya masa rasuwa a sanadin haɗarin mota. Lokacin da aka yi haɗarin shi kaɗai Allah ya raya, a lokacin shekararsa 3 a duniya. Ni na renonsa har kawowa yanzu. Don haka na zo ne don nema wa yarona damar magana da ‘yarku Mardiya, kamar yadda addini ya tanada. Allah ya sa za ku ba da dama, kuma Allah ya sa wannan zama ya zama farkon zama wanda zai haɗa zumuncinmu. Allah ya sa zumuncin da za mu ƙulla a wannan rana ya zama mai ɗorewa har zuwa ranar tashin alƙiyama." Suka amsa da amin. Sannan kawo ya fara magana ya ce, "Ni sunana Usman Mai Wada, ni ne ƙanin mahaifiyar Mardiya. Wannan kuma shine mahaifinta Ibrahim Ruwan Ɓaure." Dakatar da shi daɗi ya yi da cewa, "Ashe dai ba kama ba ce, tabbas kai ne. Wallahi tun shigowa ta nake maka kallon sani, amma na kasa tuna inda na san wannan fuskar." Ya faɗi hakan yana kallon mahaifin Mardiya, ya ci gaba da cewa, "Za ka yi tunawa da ni kuwa?" Murmushi ya yi ya ce, "Na tuna ka ai tun ganin farko da naima. Na jira ne sai an kammala sai na baka sani." Nan suka sake gaisawa, mahaifin Mardiya ya ce, "Wannan shine ƙanena, kuma wanda na wakilta a matsayin waliyin Mardiya. Kuma tabbas idan wannan yaro ya kasance ahalinka, kowa na alfaharin haɗa zuri'a da kayya, da haka mun amince. Allah ya sa a yi wannan aure da ranmu da lafiyarmu." Suka amsa da amin. Daɗi ya ce, "Dama mun zo da buƙata biyu, an yi ɗaya saura ɗaya, shine a yanka mana sadaki mu biya. Domin hakan zai ƙara tabbatar muku da tabbas da gaske muke yi. Don haka me kuka ce?" Na kanan mahaifin Mardiya ya ce, "To alhamdulillahi, tabbas na ji irin karamcin da kai wa yayana, ashe wata rana za ta zo irin wannan, kai ma ka zo nema a gurinmu. Shi yasa idan ka haɗu da ɗan adam, kai dai ka yi fatan ku rabu lafiya, domin ba ku san a inda za ku sake haɗuwa ba. Kuma ta yi wata rana shi zai ma amfani. Wallahi ba komai, mun amince. Mu ma mun so mu yi bincike akan rayuwarku domin haka addini ya tanada. Amma yanzu da muka san ku sai muka tabbatar da cewa mu kanmu masu ba da shaida ne a kanku. Don haka ‘yarmu Mardiya mun yanka muku sadakinta a 100,000. Kasancewarta bazawara. Domin yanzu rubu dinar shi ma ya kai 100,000. Da haka ina fatan Allah ya saka wannan sadaki albarka." Kowa ya ce amin. Nan daɗi ya ce, "To alhamdulillah, amma ban tare hanzarin ku ba, wallahi tun daga miliyan 1 har miliyan 100 zan iya biya wa yarona a matsayin sadaki. Sai dai an ce sauƙi a cikin aure yana saka albarka a cikinsa. Da haka zan biya sadakin ‘yata Mardiya ga ɗana Jafar a 500,000 ga su." Nan take ya fito da bandur ɗin kuɗi ‘yan dubu-dubu rafa biyar ya ajiye masu ya ce, "Don Allah kar ku ce sun yi yawa, ku karɓa kawai ku samu abun albarka." Don suka kammala, abokan daɗi suka rufe taro da addu'a. Bayan sun raka su sun dawo suka wuce cikin gida. A nan mahaifin Mardiya ya yi masu bayanin inda ya san mahaifin Jafar, kamar yadda dadinsa ya ce ba Fajaruddin ba. Domin wani babban abokinsa ne ya samu matsala a kasuwancinsa har ta kai an bi shi bashi miliyan 5. To abin da har ta kai su kotu a lokacin sun yi fafutuka domin su ga sun fito da abokinsu, amma ina ba dama, tunda su ba su da kuɗin balle su biya masa. To a lokacin ne muka ji labarin.
Alhaji Yusuf Muhammad Bala. Da irin taimakon da yake yi hakan ya sa muka tafi, kuma cikin sa'a muka samu damar haɗuwa da shi. A nan muka sanar da shi halin da abokinmu yake ciki. Abun mamaki, mu da muke neman ko da rabin kuɗin, sai gashi da karɓar akawun ɗina kafin mu kai gida sai kawai na ji alert, ko da na duba na ga miliyan 5. Nan take muka je muka biya kuɗin, muka karɓo abokinmu. Mun je mun yi masa godiya sosai. To kun ji inda na san Alhaji Yusuf Bala. Gaskiya na ji daɗi da wannan yarinya za ta yi aure a wannan gida na mutunci. Kuma dai ko a nan kun gani ba su damu da talaucin mu ba. Gashi kuma daga zuwa tsayar da magana sun biya sadaki. Dam, zuciyar Rukayya ta buga da ƙarfi. Ai da gudu ta faɗa ɗakin su, ta samu Mardiya a kwance tana rubuce-rubuce. Har sai da ta bawa Mardiya tsoro ta ce, "Lafiya?" Ai maganar har sarƙewa take yi, ita dai Mardiya ta ji Rukayya na cewa an biya sadaki, shi kaɗai ne abin da ta fahimta. Zumbur ta miƙe tsaye ta ce, "Sadakin wa aka biya? Ki natsu don Allah ki mun bayani." Can Rukayya ta samu ta saita numfashinta ta ce, "Rabin raina, ki aka biya wa sadaki, wallahi ina jin su. Suna cewa dangin suna da mutunci, ashe ma abbanki ya san abbansa. To wallahi dai na ji suna cewa an biya sadakinki." Suna a tsaye cirko-cirko suka ji gida ya kaure da guda. Ai kwasawa suka yi suka fita da gudu. Nan matar kawu ta rungume Mardiya ta ce, "'Yata, alhamdulillah, wallahi na taya ki murna. Kin ga ikon Allah ko? Ke ma yanzu za ki yi aurenki ke da 'yar uwarki, sai ku bar min gidana." Dariya kowa ya yi amma ban da Mardiya da Rukayya. Dan koma ɗaki suka yi, Mardiya kuwa sai wani gumi take yi. "Rabin jikina, ya kika ga za mu yi?" Mardiya sai da ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi rabin jikina, kaina wallahi ya kulle. Na rasa ma me zan yi." Rukayya ta ce, "Rabin jikina, ko dai mu sanar da su gaskiya akan baki san shi ba, baki taɓa ganin sa ba?" Girgiza kai kawai Mardiya ta yi, ta nemi guri ta zauna. Tana mai cire ɗan kwalin kanta, tan ta ce, "Rabin raina, ki bari hankalina ya dawo jikina, sai mu yi tunanin abin da ya kamata mu yi. Amma kafin nan bari na bincika idan yana online, na jiya idan an yi hakan da saninsa, sai na ji dalilinsa na yin hakan." Tana gan faɗin haka ta ciro waya ta buɗe data ta shiga WhatsApp. Tana dubawa kuwa ta gan shi online. Babu wata sallama, babu wata magana, kawai danna mai kira ta yi. Bugu ɗaya ɗauka yana cewa, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki haske na. Ina fatan kin tashi lafiya. Allah ya sa kin kira ni ne ki sanar da ni abin da nake jiran na ji." Dakatar da shi ta yi da cewa, "Haka muka yi da kai? Kai da na ce ka turo magabatanka su nema maka izini, shine kawai sai na ji an biya sadaki na. Me hakan ke nufi?" Murmushi yayi ya ce, "Ayya, gaskiya ne, amma bari na kira su fa na ce su koma a saka masu ranar aurenmu." Kai, baka san ni ba, ban san ka ba. Ka ko san meye aure kuwa? Aure fa ba wasa bane kuma ba shirme bane. Ana yin aure ne don a rayu da juna har ƙarshen rayuwa. Wallahi gurina a yanzu shine na yi aure wanda zai zamo min mutuka raba. Wallahi na ɗauka da wasa ka zo min, amma gashi ka tabbatar min cewa da gaske kake yi. Sai da ji ta yi shiru sannan cikin murya mai narkar da zuciya ya ce, "Kenan yanzu baki so na? Ba kya son rayuwa da ni a har ƙarshen rayuwarki? To ki sani ni ina son ki kuma zan rayu da ke har abada. Ni ba har ƙarshen rayuwa nake son ki ba. Ina son na rayu da ke har cikin aljanna. Sannan maganar baki san ni ba ban san ki ba bata taso ba, domin sai mun yi rayuwa a tare sannan za mu iya sanin junanmu. Kawai abin da zaki cewa shine baki ganni ba ban ganki ba. Da haka ko yanzu kike da muradin ganina zaki iya ganina. Ni ma ina da hujjar da bana son ki san ko ni waye, domin ni na fi son ki so ni dan Allah kawai. Don haka dan Allah ki kwantar da hankalinki domin ni ma nawa hankalin ya kwanta. Kin ji diyata?" Wani dogon numfashi ta sauke kana ta ce, "Wallahi na yadda da kai kamar yadda nake yadda da kowa da zuciya ɗaya. Don Allah kar ka watsa min ƙasa a ido. Ni ma wallahi ina son ka." Sallama suka yi wa juna domin Rukayya ta ce ana kiranta. Mardiya ce zaune a ƙasa kusa da abbanta. A nan kawunta ya fara magana ya ce, "Mardiya, yau dai alhamdulillah, wallahi na ji daɗi kuma na yi maki murna domin ke ma za ki yi aure ki huta." Mahaifin Mardiya kuma ya ce, "Mardiya, yanzu dai ga sadakin kinan 500,000. Naki ne, don haka zan danƙa maki su a hannunki. Ki duk abin da kike so da suwa, domin ke addini ya ba wa dama a baki. Duk da sadakin ki na farko a wannan lokacin bana da hali, shi yasa na yi amfani da shi na cika ne maki kayan ɗaki, amma yanzu kam alhamdulillah na tanadi komai naki, duk da cokali bana son ki siya da wayannan kuɗin. Idan ma ajiyewa zaki ki je da su gidan mijinki, idan ya amince sai ki fara kasuwanci da kuɗinki. Yanzu sai ki tashi ki tafi, mu yanzu za mu fara yin shirin komawa gida.
Mardiya kan tana a sunkuye, ashe kuka take yi, jin take kamar ta ce masu bata san shi ba. Amma ta kasa, sannan ita ya za ta da wa'annan uban kuɗin. Murmushin farin ciki kowa yi ganin tana hawaye, sun ɗauka na murna ne. Ta cikin kuka ta ce, "Abba na, ni ma ba abin da zan yi da su. Ka ɗauki kuɗin nan ku tafi da su kawai, ku ajiye su kawai har sai na buƙace su." Aje kuɗin ta yi ta fita da gudu sai ɗakin da mahaifiyarta ta sauka. Tana shiga ta faɗa jikin mahaifiyarta tana kuka. Mahaifiyarta ta shafa bayanta cikin raunin murya ta ce, "Miye na kuka ke da za ki yi farin ciki? Wannan kukan ba shi ya kamata ki ba, godiya ya kamata ki ta yi wa Allah." Mardiya cikin kuka ta ce, "Mama, yau ni ce aka biya sadaki na, zan yi aure. Mama, ina fargaba, ina jin tsoron kar su ma su kira ni da juya. Domin ba na haihuwa. Mama, wallahi ba kukan farin ciki nake yi ba. Ina hangowa kaina kamar kalar waccan rayuwar zan ƙara faɗawa. Wallahi mama, saboda wannan matsalar ta wata rashin haihuwa, ji nake kawar ma kar na yi auren gaba ɗaya. Na zauna a haka zai fi min farin ciki da kwanciyar hankali." Sai da ta gama mahaifiyarta ta sa hannu ta tallafo fuskarta ta ce, "Ki share hawayenki, Allah ya gani ba ke kika ɗora wa kanki ba. Don haka ni wallahi bana jin zaki ƙara faɗawa a cikin waccan matsalar. Ni fa wallahi ban yarda da jawabin likitoci ba, domin wallahi a kaf dangina da dangin mahaifinki babu wanda ke da irin wannan matsalar ta rashin haihuwa, bale a ce a gurin shi kika gado. Don wallahi ina ji a jikina lafiyar ki kalau, zaki haihu ke ma kamar yadda kowace mace take haihuwa." Haka dai mahaifiyarta ta ci gaba da lallashinta tare da ya mata nasiha. Har sai da zuciyar Mardiya ta yi sanyi, can mahaifiyarta ta ce mata, "Nuna min hoton surukin nawa na gani. Tunda an ce baya ƙasar, balle ya zo ya gan mu mu gan shi." Sai da gaban Mardiya ya faɗi, can wata dabara ta faɗo mata. Kawai ta rufe idonta ta tashi da gudu ta bar ɗakin. Mahaifiyarta na kiranta amma bata dawo ba, sai dai ta ce, "Mama, ki bari za ki gan shi." Ita mama ta ɗauka kunya ce, bata san ita ma ita kanta Mardiyar bata san waye shi ba. Bayan ta koma ɗakin su ta ce ma Ruƙayya, "Kin ji ni da mama, wai sai na nuna mata hotonsa ta gani." Ruƙayya ta ce, "Gaskiya ya kamata a ce ya turo mana ko da hotonsa ne. Kin ga idan ya turo hoton shi, ke ma za ki huta daga fargabar da za ki yi rayuwa. Amma dai yanzu ki hau, ko da baya online ki tura mashi, idan ya online ɗin zai gani. Ki ce masa ya turo maki da hotonsa." Bude data ta yi aiko tana sallama ta gan shi online. Wani sanyi ne ya ratsa zuciyarta. Dan a gaskiya idan ta ce ba ta son shi, to tabbas ta yi wa kanta ƙarya. Shi kuma yana hawa ganin tana online ya ga tana tafin yasa ya jira ta. Sai da ta kammala ta tura masa sannan ya fara karantawa. Cikin natsuwa da kwanciyar hankali yake karanta saƙon nata kamar haka: "Yardar Allah ta tabbata a gare ka, salaman raina da zuciyata. Ina fatan duk a inda kake kana cikin yanayi mai kyau. Bayan haka ina mai neman alfarma a gare ka na ganin ko da hotonka ne, sahibina, domin ina son na tsayar da idanuwana a kanka. Sannan ita ma zuciyata ta daina zana min fuskokin wasu mazajen a madadin fuskarka. Ina fatan hakan ba zai gagara ba, duk da ni na fi son ka zo gani ga ka, domin zuwanka ne zai zame min tamkar ruwan sanyi a cikin dokar dajin da ke da sahara. Yanzu haka sai da mamata ta ce na nuna mata hotonka, amma na gudu don ba zan iya yi mata ƙarya ba, kuma gaskiyar ba za ta faɗu ba. Ina son ka mijina." Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan tasha tawa mai albarka, ina fatan za ka albarkaci wannan tasha tawa da subscribe, liking da sharing. Na gode sosai daga ɗan uwanku Asral. Bye bye.